Na uku, Allah ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da mutuncinsa, wanda ya daidai da 1 ga watan 8 shekara 2026, a wannan masallaci Masjidul Madina, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Ilamus Sa'id da ke nan Tukulus, unguwar Sarki. Kamar yadda na faɗa, na ce wani dalili daga cikin dalilai ya sa mu ko karatuttuka a cikin, kuma muka ce za mu ci gaba. Sannan idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu shekara mai zuwa, daga cikin watan Safar, a watan Zulhijja ƙarshe-ƙarshe, za mu fara watan Al-Muharram gaba ɗaya zuwa farkon watan Safar. Amma kafin in shiga abin da zan shiga, suka babu abin da zai shi zama gwamna a Bauchi sai dai wata rubutacciyar kaddara daga wajen Allah, wanda kuma ba ma fatanta in dai ba hakan shine mafi alkhairi ba. So kamar yadda aka saba cewa da Allah akwai buƙatar a ci gaba da saka shi cikin addu'a. Wannan takarar da ya tasa a gaba, Allah Subhanahu wa masa jagoranci ya kuma da hannu, ko shakka ba za ta Najeriya shugabanni irin su wanda suke da tausayin kowane ɓangare na musulmi da wanda ba musulmansu ba. Saboda haka wanda ya kalli alaƙarsa da mutanen da ke rayuwa a Bauchi, hatta ta fuska wanda ba musulmi ba, kasan yana da alaƙa da su, alaƙa mai kyau ta fuskar taimaka musu da taimaka rayuwarsu. Irin waɗannan shugabannin a yanzu da Najeriya ta su ne shugabannin da ta tsara. Abin alkhairi kuwa wanda za ka ce da sun wasu ta yayi ababe ne waɗanda ba za mu iya su ba, waɗanda ba za su kirku. Wannan majalisi, kamar yadda ka saba, kowane lokaci idan wani abu ya taso muka yi addu'a. So muna aiki sako zuwa ga wanda suke masoya ne, mabiya, cewa da Allah yadda a takararsa na sanata aka sa cikin addu'a, kuma ta addu'o'in suka yi tasiri, saboda ba kasafai za ka zo ba kujera a hannun ka ba, kujera da wanda kujera ke hannun shi hannun shi. Cewa da Allah a taimaka a sashi cikin addu'a. Da wannan lafazin da Annabi ya wani addu'a, ya ce na rantsa da Allah ka yi addu'a da abin da sai Allah sai ya bari sai ya karɓa, shine: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, al-mannan, ya badi as-samawati wal ardi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allah, dan tsarkin sunayenka da muka karanta, Allah ka fitar da shi kunya a wannan takara. Allah kuma ka tsare shi daga dariyar makiya dan tsarkin sunayensa. Abin da yake da wahala cikin wannan lamari, Allah ka sauƙaƙe masa shi. Allah ka yi masa jagoranci, ko da da saƙon ɗaya, Allah kada ka bar shi da dabararsa. A Waɗanda suke biye da mu, wannan shine majalisi na 18 ko 19. Wannan shine majalisi na 19. Mun karanto maganganun malamai wanda lokaci bai bayar ba, sai na tsallake wasu ababen da suka faru da a gwamnatin Yazidu. Ababe ne guda uku. A gwamnatin shi aka kashe al-Imam Husaini, sannan sai fitinatul harra da ta faru a Madina, sannan sai abin da ya faru a Makka na zuwa da aka yi, aka yi abin nan, jefa abin da ake ce masa manjani, majaujawa a ɗakin Ka'aba. Su wa'annan ababen da suka faru, malami na ƙarshe shine al'allama Ibn Abidin al-Hanafi a littafin Sharaddul Muhtari ala Durrul Muhtari da muka karanto. Cikin malaman da na kawo su Ibn Hajar al-Asqalani, suwaye suwaye. Hashiyatu Ibn Abidin, duk ɗaliban karatu sun san wannan littafin, sananne ne. Alfaslu Kitabul Jihadi Babul Bugati ya kawo a juz'i na 4, shafi 262 da shafi 263. Wannan littafi an buga shi da yaɗa shi Beirut, Lubnan, bugu na biyu da aka mai shekara ta 1412 hijira miladiya, kuma an buga wannan littafi 1992. Abinda shi Ibnu Abidin ne yake faɗa cewa la yajuzu la'anu Yazid, bai halatta tsine wa Yazidu dan Muawiya ba, wala takfira lahu, ko kuma cewa kafiri ne, lima sabata, saboda abin da ya tabbata, annahu lam ya'mur bi qatl al-Husayn. Ba inda sarahatan, kalma da kalma, waɗanda suka yi aikin ya ce ku je ku kashe al-Imam Husaini, ba inda Yazid ya faɗa haka. Wa mun faɗa mun ce ba muna faɗa ba ne a babin kariya ga Yazidu, a'a, muƙaddara cewa ba ma musulmi ba ne kwata-kwata. Ai addininmu na musulunci bai yadda ba mu ɗauki abin da ba na musulmi ba mu ɗora mai dan ba musulmi ba ne. Wannan shine dalilin da ya saka koran annabi aka yi a Makka, wanda yana cikin wasu shubuhohi da nake so in zo in yi magana a kansu nan gaba. A fahimci wani abu: idan muna rayuwa tare da waɗanda ba musulmi ba, su sun mana ba daidai ba, mu bai zama ma'aunin da in mun samu dama mu ce bari mu yi musu ba daidai ba yadda suka yi mana ba daidai ba. Yanzu dan Kirista ya zagi Annabi Muhammad ko Yahudi ya zagi Annabi, sai ka ce to a babin ramuwa kai ma bari ka rama akan Annabi Isa ko akan Annabi Musa? Kaga ba zai yi ba. Wannan shine dalilin da yasa Annabi da aka kore shi a garin Makka, da ya dawo zai shiga garin, bayan Allah ya ara mai dama, Allah ya ce wa Annabi: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu." Kada kin wasu mutane ya sa waɗanda suka kange ku, kuka zo za ku shiga ɗakin Allah, suka ce ba za ku shiga ba. Allah ya ce kada wannan ya sa ku kuma akwai doka a kanku. Allah ya ce ku ce ku kuma ba za ku ba. Sai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. To wannan shine abin da wasu ba sa ganewa. Idan wanda ba musulmi ba ba su da ma'auni, ba dukkan ma'aunin da suka auna mana da shi ba ne za mu ci mu ma bari mu auna musu da irin wannan ma'aunin. Mu muna da iltizami da addinin da Allah madaukakin sarki ya ce mana: wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ka yi magana, ka yi adalci, ko da wanda za ka yi magana ɗan uwanka ne na kusa. Sannan ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutanen ya sa ala Allah ta'dilu, ku ki musu adalci. Allah ta'ala sai ya ce i'dilu, ku yi adalci. Wannan adalcin huwa aqrabu littaqwa, shi zai kusanta ku zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin da ya karanta Qur'ani zai ga cewa a cikin Suratul Nisa'i Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi sun kai guda 11 a jere. Kuma fa asali dalilin saukar da ayoyin nan fa rigima ce ta faru tsakanin wanda ya da'awar musulunci da wanda ba musulmi ba ne. Allah sai da ya saukar da ayoyi kusan guda 11, Dan kare haƙƙin wancan wanda ba musulmin ba. Kuma da Allah ya tashi sai ya ce wa Annabi: "Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi", na saukan maka da littafi da gaskiya ne, litahkuma bainan nas, dan ka hukunci tsakanin mutane. Kaga bai ce litahkuma bainal muslimina ba ko bainal mu'minina. Da ya ce annasu, to lafazin nasu da wanda muke musulmi da wanda ba musulmi, kowa ma sai ya shiga. Sai Allah ya ce bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar da kai na ilimi za ka yi musu hukunci. Sai ya ce wala takul lil kha'inina khasima. Duk mutumin da yake maha'inci ne, ko da ya sa rigan musulunci, Allah ya ce wa Annabi kakkai husuma kace sai ka kare shi. Sannan ya ce wastaghfirillah, inda ma za ka yi niyyar kai haka, Allah ya ce ka nemi gafaran Allah, inna Allah kana ghafurur rahima. Sannan ya ce wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum inna Allah la yuhibbu man kana khawwanan asima. Sai ya ce yastaghfuna minan nasi wala yastaghfuna min Allah huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawli wa kana Allah bima ya'maluna muhita. A wannan siyakin ne fa Allah ya kalli ɓangaren musulmi ya ce ha antum haula, ga kunan ku nan, jadaltum anhum fil hayatid dunya, za ku yi jayayya sai kun kare wani saboda yana da alaka da ku, ko ta addini ko ta nasaba, a lokacin da kun san shine bai da gaskiya. Sai Allah ya ce faman yujadilullah anhum yawmal qiyamati, to waye ya isa ya tsaya gaban Allah in kun kare shi a duniya? Cikin ku wa zai iya tsayawa gaban Allah ya jayayya da Allah ya bashi kariya gaban Allah? Amman yakunu alaihim wakila, ko a cikin ku akwai zai wanda zai iya zama mai wakili a gaban Allah? Kuna ganin zai yi? Sai Allah ya ce wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsahu, wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Sannan wa man yaksib isman, wanda ya aikata wani zunubi, thumma wato wa man yaksib isman fa inna ma yaksibuhu ala nafsihi, Allah sai ya ce wa kana Allahu aliman hakima. Sannan wa man yaksib khati'atan, wanda ya aikata wani babban laifi, aw isman ko zunubi, summa yarmi bihi bari'an, sannan kuma ya jefi wani da shi, Allah sai ya ce faqad tamala buhutan wa isman mubina. Sannan Allah sai ya ce lahamma ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay. A wannan siyakin ne Allah ya ce wa Annabi wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Idan ka koma Suratul Nisa'i, daga aya ta 105 daidai har zuwa aya ta 113, waɗannan ayoyin fa duka Allah ya saukar da su ne asali dan kariya ga ba musulmi. Wanda dan sai ya ba da ƙa'ida biyu, ya ce ku yi adalci ku wanda za ku magana a kan ku na mana akwai lokacin da rigima za ta tashi. Kar ku kalli addinin mutum bai da gaskiya, bai da gaskiya. Kuna ganewa? Akwai lokacin da zai wannan addini kasancewar kun saba da shi a addini, Allah bai kuma ba mu lasisi ba duk abin da muka ga dama mu ɗauko mu yi mu yaɓa mu. Fahimtar addini akan wannan asasin ga dagowar mutane yana da wahala ƙwarar gasken gaske. To shine muke cewa ko da Yazidu ba musulmi ba ne, kafin ka jingina mai abu yana buƙatar dalili tabbatacce ka jingina mai. Ana fahimta yi? To saɓanin su 'yan Shi'a, ƙage suke yi, abinda ma ba a yi ba sai su ƙaga sai su ce an yi. To yanzu wannan ita ce maganar da na faɗa a wancan majalisin da ya gabata. A nan ne na karanto cikin wannan littafin shi, a wannan littafin Daurul A'imma wal Anbiya fi Waqi'ati Karbala. A wannan littafin ne na karanto na ce 'yan Shi'a suna da wata aƙida ta raja'a. Raja'a a aƙidar 'yan Shi'a, duk waɗannan imaman da ka sani guda 12 da annabawa za su dawo duniya, haka suka ce.
A nan gurin na fara karanto wannan dalilin. To kwanan nan cikin bincike-bincike na sai na ci karo da wani bidiyo na Zakzaky. Ga abin da Zakzaky yake faɗa nan gurin na karanto a wannan littafin. Suna cewa, na ce muku, suna cewa ya lasaratul Hussein, ya lasaratul Hussein ɗinnan da ma'anan za su ɗauki fansa akan waɗanda su a tsammaninsu ko a hukuncin da suka yi, 'yan Shi'a sun sa cewa duk wani ahalin sunna a duniya to yana da hannu ko gudunmawa gurin kisan al'imam Husaini. A nan gurin na karanto, ga littafin nan a shafi na 154 na karanto magana. Suka ce hatta faɗin Allah inna lanansuru rusulana, wannan ayar ba ta yi aiki ba sai idan Mahadi ya dawo. A nan gurin Allah duk manzannin da ya aiko bai taimake su ba in dai a duniya ne, sai Mahadi ya dawo sannan zai ainihin wato taimake su. So da na karanto wannan a nan gurin na ce ga abin da suka ce, bari ku ji abin da Zakzaky yake faɗa a nan gurin da ma'anan cewa za su rama, amma kan wa za su rama? Bari ku ji, bari ku ji.
Kuma mun sha alwashi sai mun rama kan makasan ko lokaci ya mutu.
Kaga sun sha alwashi sai sun rama akan makasansu ko? To ka riƙe wannan ɗaya, bari ka ji.
Sai mun rama kan kamar yadda muna nan da hankoron sai mun rama akan makasan a'imma, makasan amirul mu'minin, makasan sayyida Zahra, makasa Hassan, makasa Husaini. Muna nan muna hankoro kuma za a rama.
Wanda za su rama akan wayanda suka kashe na Fatima, za su rama akan wayanda suka kashe Sayyidina Ali, sannan za su rama akan makasa Husaini. Wannan ita ce maganar da kenan cewa har da manzon Allah da a'imma za su dawo duniya idan lokaci yayi, a cikin aƙidar su Shi'a ɗin. Saboda haka
In ka ga ranar ramuwa, in ka ga ba a rama ba, lokacin ramuwan ne bai zo ba. Suka ce mata haza ba in kuntum sadiqin.
To za su rama. To kakka abinda suke nufi, duk wanda yake ahli sunna ne, in lokaci yayi to akan shi za su rama. Saboda haka su a aƙidar su wannan maganar raja'an cewa za a dawo duniya, bari mu dawo da shi mutane su ji. Don wasu aƙidun na Shi'a in ka faɗa, in ba dan yanzu muna da hujjoji na bidiyo ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai wanda ba zai taɓa yadda ba cewa musulmi zai iya yadda da wannan. Ga abin da yake faɗa a nan.
Allah ta'ala ya sa su a cikin jumlan waɗanda su fito su sa dawo da mu. Mun yi imani da rij'a. Rij'a gaskiya ne, wato ma'anar rij'a shine za a da wanda ya mutu zai dawo da rai a wannan duniya ya rayu, ya ci, ya sha, har ma ya aure, ya haihu.
Kuna gane? A ai suna da ayoyi da suke dogara su murɗe su yanzu, kaman qalu rabbana amattana sanatayn wa ahyaytana sanatayn fa atarafna bi dhunubina fa ya kum sanda kake digon mani matacce ne kai, sai aka turo mala'ika ya busa maka rai, gashi nan kana rayuwa. Thumma yumitukum, sannan Allah ya kashe ka, summa yuhyikum, sannan a sake tayar da kai, summa ilaihi turja'una. Shine amatta sanatayn. Amma yin Shi'a sai suka ce a wannan aya tana magana akan raja'a ne. To kaji Zakzaky ya faɗi cewa su sun yi imani da raja'a. A cikin aƙidar raja'an nan shine mai littafin nan ya faɗa cewa hadda manzon Allah zai dawo duniya, sannan duk annabawan Allah da ka sani sun rayu, sai sun dawo duniya, sai sun taimaka ma Imam Al-Mahadi. So daga cikin kuma aikin da Mahadi zai yi, sai ya rama akan waɗanda suka kashe shi. Eh, wani mutum
Ya ba su dai.
Nan hayaniyar da ake a Najeriya, to in lokacin raja'a zai dawo duniya, zai sake wata sabuwar rayuwa. Kaga wannan Ai shine rajaman bilgaibi kenan. Eh? Eh? To eh, wanda duk ya mutu bai aure ba, wanda kuma yake da mata in ya dawo sai ya ƙara. Eh, to wannan ita ce aqidar ɗan Shi'a. Daga cikin aqidunsu akwai wannan aqidar taraja'a. Za a dawo duniya. Ana faɗar wani abin mutane suna ganin ko kamar wasa ne. Eh? Yanzu dan Allah, wanda ke rayuwa a yanzu, me ya haɗa shi da kisan al'imamu Hussein da zaka ce wai kana jiran lokaci yayi karama? In dai ba waɗanda suka yi abin zaka je kabari ka taso su ba. Karama a kansu. Ai mu ba ma ramuwa ba, sau nawa muka ce Allah ya tsine musu albarka. Ai haka muka faɗa ai. To wannan kenan. To da wannan ababen suka faru, muka ce ga abin da malam ya ce cewa la yajuzu la'ana Yazid wala takfiru lahu, ko kafirta shi, lima sabata annahu, saboda abin da ya tabbata. Ku fahimci wannan, ba fa Yazid ba fa a gurin in Shi'a. Abubakar da Umar fa ba su sha ba fa. Ni yanzu a nan gurin ina da bidiyon da ɗan Shi'a ke cewa Ariel Sharon na Isra'ila in yana da kare, karen shi ya fi Abubakar da Umar sau 1000. Ku fahimci wannan matsalar. Ba wai Ariel Sharon ɗin ba ne ya fi Abubakar da Umar, a'a, Ariel Sharon na Isra'ila in yana da kare, to karen na Ariel Sharon ya fi sai na Abubakar da Umar sau 1000. Haka ɗan shi annan yake faɗa. To shine sai yake cewa wala rida bihi, ko ya yadda da shi, alal haqiqa, akan haƙiƙanin yadda lamari yake. Bal zahara minhu ta'allu, alaman damuwa da raɗaɗi ya bayyana ga Yazidu, wal huznu lizalika, da baƙin ciki akan wannan. Wa innamal ismu wal jinaya, zunubi da laifi, waqa'a, sun auku ne, min qibal Ubaidillah bin Ziyad, ta ɓangaren Ubaidillah bin Ziyad, gwamnan da ke Kufa. Wa amma tarku Yazid li iqabihi, amma barin da Yazid yawa gwamnan bai hukunta shi ba, fala'allahu kana li ta'wilin, yakan yi saboda wani tawili ne, aw li da'fi siyasa anhu, ko rauni irin na masu mulki, wahadahu wa khawfi littirabi, saboda yana jin tsoron a lokacin in ya ɗauki mataki shi ma akan gwamnan mai zai biyo baya. Kamar yadda kowa ya san kisan da aka yi wa Sayyidina Usman, har Sayyidina Ali ya bar duniya bai iya kamo inda suka kashe Usman ya hukunta su ba, saboda rigimar da ake ciki. Kuma ai abin da ya haifar da rigima tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali kenan. Shi ya zama gwamna, shi yana amirul mu'minina, shugaban ƙasa na ƙasa Sayyidina Ali, an masa mubaya. Muawiya yana gwamna a Sham, ba Usman ba ne ya kawo shi, Umar ne na shi. Sai ya samu labari ga irin kisan da aka yi wa Sayyidina Usman. Da ya samu labari sai ya ce to sai na Muawiya ya fara kama waɗanda sai na Ali waɗanda suka kashe Usman, ya hukunta su, sai ya masa mubaya'a. Shi kuma sai na Muawiya ce kamun mubaya'a, in abubuwa suka, sai na Ali, in abubuwa suka tabbata sai in kama waɗanda suka in hukunta su. Akan wannan ne fa rigima ta faru. Shi yana yaƙar su a matsayin sun yi wa gwamnatin shi tawaye, ba su mai mubaya'a ba. Su kuma suna yaƙi a matsayin sun yadda za su yi mai mubaya'a, amma sharaɗin su ya fara kamo waɗannan ya hukunta su. To wannan yasa aka yi shekara 4 har sai da Ali ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah ba iya kamo inda suka kashe sai na Usman ba aka hukunta su. Kuna fahimta? To wannan shine abin da ya faru a wannan lokacin. To shine muka faɗa muka ce abu guda uku nan. Da waƙi'a ta Madina, wanda ita ma abin da ya haifar da ita shine dalilin da yasa kaga malaman sunna a littattafan su na aqida suna cewa ba su yadda ba ɗaukan makami a yi fito na fito da shugabanni. Saboda tun daga generation na farko in ka cire sahabbai, tabi'ai da ake yi, bai taɓa haifar da alheri ba. Kuma wani lokaci za ku iya ganin shugaba lalatacce ne, amma Allah in kuka taso mai A kuje ku karanta sira ta Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, mutum zai ga abubuwan da suka faru a tarihi kuma zai tabbatar da haka. Zaka tabbatar da wannan ba zaluncin su ake goyon bayan shi. A'a, me zai biyo baya in kun ɗauki mataki? Kuma ba sai an koma maka zamanin magabata ba, yanzu kalli ƙasashen da ke zagaye da kai. Da wace ƙasa da wace ƙasa ce ta miƙe ta ce ba ta yadda da shugabanta ba sai ta canza shi ta hanyar makami ta kawo ƙasa alheri? Ku duba da kyau ku gani. To ana kallon maka yau da gobe, bitajriba an gani cewa 90% irin wannan hanyar bai haifarwa da al'umma alheri. Idan tana cikin matsala ne, to da an ɗauki wannan matakin, matsalar ninkuwa za ta yi. Don mafi karanci ƙasa sai ta dawo ba doka ba oda. Kowane yanki ‘yan iska ne za su nemi makamai, ba wanda ya isa ya shiga ko ya fita sai su. Yanzu su ne gwamnatin. Sai a koma almulku liman ƙahara, yadda kasan kashin dankali, ‘yan ƙanana a ƙasa, manya a sama, haka za a koma ana rayuwa. Wannan su ne ababen da suka faru. To kaga abinda malamai masu ta haƙiƙi suka ci shine shi Yazidu ya yi sakaci wajen hukunta wannan gwamnan da abin ya faru a ƙarƙashin shi. Amma maganan cewa wai shi ne. Sannan cikin Ahlul Baiti kakaf ɗinsu, ta hanyar isnadi ingantacce, babu wanda a cikinsu ya ayyana cewa Yazidu ne ya ce a je a kashe al'imamu Husaini. Yanzu a cikin nan ihtijaj Ali ibn Husaini to ga baki ɗaya a wata nuskar da suka ce: "Famurna bi amrika rahimakallah, fa inna harbun li harbika wa silmun li silmika, lana aqudanna Yazid wa nabra'u mimman zalamaka wa zalamana." Da suka fara da'awar za mu je mu kamo Yazid, ba mu ba kai ga wanda ya zalunce mu. Fa qala Ali ibn Husayn, sai Ali ibn Husayn ya ce: "Haihata haihata, faufau, ayyuhal gadara al makara, ya ku masu yaudara, yaudara kuma maimaituwa take." Sai ya ce: "Hila bainakum wa shahawati anfusikum." Sai ce: "Aturiduna, yanzu ni ma su ke an ta'ala kama atitum min qabl, zo ku yaudare ni yanzu kaman yadda kuka yi ma iyaye na jiya, ni ma haka kuke so ku mun?" To abinda al-Imam Ali Zain al-Abidin dan Sayyidina Husaini ya faɗa kenan. To a wannan Zainul Abidin ala Yazid ibn Muawiya lamma udkhila alaihi, yayin da aka shigar da shi, to sai da ya kawo magana doguwa a shafi 336. ثم قال له علي بن الحسين: يا يزيد، بلغني أنك تريد قتلي. Da suka je, sai Ali Zain al-Abidin ya ce wa Yazid: labari ya zo mun, an ce zaka kashe ni. Fa in kunta la budda qatili, fa wajjaha ma'a haula'i an-nisa man yu'addihinna ila haram rasulillah. In dai ba makawa sai ka kashe ni, to da Allah ga matan nan nan ka sa wanda zai kai su zuwa Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala lahu Yazid la'anahu Allah, haka suka rubuta. Sai suka ce Yazid ya faɗa Allah ya tsine mai. Sai ya ce: la yu'addihinna ghayruka, ba wanda zai tafi da su Madina sai kai. La'ana Allah Ibnu Marjana. Sai suka ce anan Yazid ya ce Allah ka tsine ma Ibnu Marjana. Sai ya ce: fa wallahi ma amartuhu bi qatli abika. Yazid ya ce na rantsi da Allah ni ban ci ya kashe babanka ba. Ya ce walau kuntu mutamali waliyan laqatalahu ma qataltuhu. Da a ce ni ne nake matsayin shi a gwamna a lokacin, wallahi ba zan iya kashe shi ba irin yadda ya kashe shi. Summa ahsana ja'izatahu, sannan i kyautata wajen yi masa kyauta Ali Zainal Abidina, wa hamalahu wan nisa ila al Madina. Yace ga matan nan ka ɗauki su ku tafi Madina. Kaga yana gaban Yazid, yace labari ya zama an ce ga abin da zaka yi. A lokacin nan yace Allah ya tsine ma Ibnu Marjana, Allah ya tsine ma wani. Yace alaƙar da shi da ba su kashe shi ba. Yanzu kaga a cikin littafin Shi'a ne anan.
Yazidu sun hikaito yana faɗa cewa wallahi shi bai ci a kashe al-Imam Hussein ba. Eh? To abin da 'yan Shi'a suka ɓoye wa duniya suka ƙi faɗa, asalin fitinan nan suwaye? Al-Imam Hussein yana zaune a Makka bayan ya baro Madina ya taho aikin hajji, suka yi ta aiko mai wasiƙu suka ce ya zo. 'Yan Shi'a ne wa shi'ata abika, daga 'yan shi'ar ka, 'yan shi'ar babanka, ka taso ka taho, muna kiran ka ka zo. So tsinuwa za a yi, sai a ce gwamnan da ya kisa Allah ya tsine mai, shi ma Yazidu da ya sakaci yake ɗaukan mataki sai a haɗa da shi. Su ma 'yan Shi'a da suka kira shi sai a haɗa da su, sai a ce duk Allah ya tsine musu albarka. Ba haka ya kamata ba a babin adalci? Amma sun zare 'yan Shi'a, duniya ba ta sanin me ya faru. Kuma muka ce daga cikin dalilan da ba sa bayyana gaskiyar me ya faru, muka ce da wannan zuri'ar da Imam Hussein ya tafi da ita da ta wanzu a duniya, to da daga cikin rigimar da 'yan Shi'an da suka haɗa a duniya da ba za ta haɗu ba. Saboda akwai 'ya'yan Sayyidina Ali, babansu ɗaya da Al-Imam Husaini, wa'annan sahabban manya Abubakar da Umar da Usman, duka yana da 'ya'ya irin wannan. 'Ya'yan shi Alhassan suka yi koyi da shi suka sa sunan. Al-Husaini shi ma yana da irin wa'annan 'ya'yan, ya sa wa'annan sunayen. Wannan shine ababen da ya faru. A wancan darasin da muka yi a nan masallacin, na ɗaga wannan littafin yau na ce ga sunayen nan, kuma na ce a hankalci a addinanci kowa ya san cewa duk wani ko mutum ne kuke rayuwa tare da shi, kana haifar ɗa ka ce wani nama takwara, kowa ya san ƙauna ce take sa ka haifi ɗa ka mai takwara da wani. To tun da ko sai da na Ali ya haifi ɗa ya sa sunan Abubakar, wallahi ka san ya sa Umar, ya sa Usman, sai da na Usaini ya yi haka, sai da na Hassan ya yi haka, to ka san ƙaunar waɗannan bayan Allah da zai sa sai da na Ali haka. Shi yasa muka ce a duk cikin Quraishu ka kaffa ba wanda ya fara haifa ‘ya'ya ya sa Abubakar, Umar, Usman a jere sai da na Ali. Wannan shine abin da ya faru a wannan littafin a shafi na 167, gashi nan gurin. Kuma waɗannan littattafan duka galibi za ka samu akwai inda aka ambaci waɗannan wato sunayen na ‘ya'yan Sayyidina Ali. Shi ne muka ce a nan gurin ka gani maktal Abubakar bin al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Abubakar ɗan Hassan. Hassan ɗan Sayyidina Ali ya haifi ɗa ya sa mai suna Abubakar. A lokacin da ɗan Shi'a yanzu bai iya haifar ɗa ya sa sunan Abubakar saboda ƙaunarsa da wa da bai. Sannan nan gurin a shafi na 170 daidai muka ce gashi nan gurin maktal Abubakar bin Ali bin Abi Talib, wannan ɗa ne sunansa Abubakar, ɗan uwan al'imamu Husaini ne, ɗan Sayyidina Ali ne, wa da ƙani ne. Sayyidina Ali shi ya haifi ɗan, ya ɗauki sunan Abubakar ya sa ma ɗan shi. To yanda waɗannan yaran sun girma suka yi zara'a, sai aka ce maka akwai gaba. Lalla ba za ka fara tambaye ka ba ta ina gaban ya fara, ya aka yi sai na Ali ya haifi ‘ya'ya ya sa ga sunan mutanen da bai ƙaunar su. Kaga nan gurin, kaga makatar Usman bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Usman dan Sayyidina Ali, babansa ila Imam Husaini. Kai bari muku ta babban mahaukaci ka kaf kuma sai cewa na Fatima sai na Umar ya littafin su Usulul Kafi, sai da na Ali ne ya je ɗauko ta daga gida ya dawo da ita gidan shi ta idda. Yar jikar manzon Allah yadda na Fatima ta haifa, ko da Sayyidina Umar ya bar duniya tana auren shi. Sannan muka ce gabar da suke so su haɗa Asma'u bintu Umaisin, matar Jafar yayin Sayyidina Ali, wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya, da ya mutu a yaƙin Mu'tah.
Wannan matar a ciki har da 'ya'yanta aka kashe a gurin nan. Wannan matar da ta mutu da Jafar yayin sai na Ali ya mutu a yaƙin Mu'tah, sai na Abubakar ya aure ta. Ko da Nana Fatima ta yi rashin lafiya, wannan matar ta sai na Abubakar, Asma'u bintu Umaysin, ita fa take jinyar Nana Fatima fa. Da ta rasu, da sai na Abubakar ya rasu, tunda ko da Annabi ya bar duniya sai na Abubakar na da shekara 61. Dama tazarar shekaru tsakanin Annabi da shi shekara 2. Ko da Allah ya aiko Annabi yana da shekara 40 daidai, sai na Abubakar na da shekara 30 63 lokacin sai na Abubakar na da shekara 60 shekara 2, shi ma ya cika shekara 63 ya koma ga Allah. Wannan matar Asma'u bintu Umaisin ta sai na Abubakar, da sai na Abubakar ya rasu, Sayyidina Ali shi ya aure ta fa. Da Sayyidina Ali ya aure ta, da ta tashi tahowa sai ta ɗauko ɗan da Sayyidina Abubakar ya haifa, Muhammad. A gidan fa Sayyidina Ali ya taso. Sayyidina Ali ne ya tarbiyya ya rene ɗan da Sayyidina Abubakar ya haifa. Dan Allah, in ba zindiki fasiki ba da ke son ruguje addini, mutanen da waɗannan shine alaƙoƙinsu, ya za ku zo ku ƙirƙiri ƙarya ku ce wai an je an karya ma wai na Fatima na da ciki, wa an tokare ta, wa cikin Muhsin ya zube, an je an ƙona mata gida, an yi waye, an yi waye, ƙarerayin banza. To duk abin da ɗan Shi'a ya ƙagan maka ƙarya ba wani abu ba ne. Shi yasa nan gurin Amirul Quraishi, ɗaya daga cikin 'yan Shi'a, ka gan shi nan duk da Larabci ne yake faɗa cewa maganan cewa wai ƙasar Dil'i Zahara, an je an karya mana na Fatima haƙarƙari, an tokari gidanta, magana ce da tana cikin littafin da na so fahimta ai. Kaga abin da yake faɗa a nan.
تعرف الشيعة اللي موجودين، يعني الآن خلينا نقسمهم، نقول أتباع مثلا المراجع. تعرف أنت موضوع إنه يقولون ويقولون إن فاطمة قتلها عمر بن الخطاب، تعرف هذا الشيء. أنت تخيل هذه المجموعة لو سئلت هل لديكم رواية صحيحة تقول أن فاطمة قتلها عمر؟ لا، ما استطاعوا أن يخرجوا لك رواية واحدة أبدا.
Ka gani, wannan dan Shi'a ne ke ma 'yan Shi'a 'yan uwansa ƙalubale. Ya ce abin da kuka zo kuka yaɗa wa duniya cewa sai na Umar shi ya kashe, tare da kuma yana wacce ta cika sharaɗinsu na karɓan hadisi a ilimin hadisi a duniyar Shi'a, babu ɗan Shi'ar da zai iya kawo maka wannan magana. Amma in Shi'a ko kunya ba sa ji, haka suke yin ƙarya, su zo su yi ƙarerai, su yi abin da za su yi. Su wannan shi ne. So magana ta kusa da ƙarshe shine, yanzu in ka fahimci ababen da suka faru tun daga sanda muka koro, kuma ba bari za mu, musamman kwanan nan da na ga wasu shubuhohi ana tayar da su, khulasar ababen da suka yi sababin faruwar fitnatul harra. Na ɗaya shine khal'u ahli al-madinati bai'at Yazid ibn Muawiya, khulasatu asbab fitnatul harra. Yazid ya zama shugaban ƙasa, amma ba su yadda ba mutanen Madina. Ikhraju amir Yazid wa Bani Umayya min Madina, wanda yake gwamna sarki yi tasirantu da da'awar wato Abdullahi bin Hanzala, wanda mun faɗa mun ce ɗaya ne daga cikin ‘ya'yan sahabbai. Irsalu Yazid jaishan bi qiyadati Muslim bin Uqba li i'adati al-madinati ila ta'a. To lokacin da aka samu wannan tawaye, alaga ta malam, gwamnatin tarayya ta sa gwamna, mutanen gari kawai su miƙe su ce ba su yadda ba, sai an cire gwamna in ana so a zauna lafiya. To ban sani ba yanzu gwamnatin ce za ta haƙura ko su. To shi kuma wannan Muslim bin Uqba, wannan malamai suke ce masa Muslim, Dan da ya shiga Madina da sunan zai yi maganin 'yan tawaye ga gwamnati, to nan ne shi kuma ya ɓanna. Wa san Madina ce matsala ta faru, an ba shi umarni, an ce ya daidaita abubuwa. Kuma ba zamani ba ne na waya yanzu, ko kana kallo a talabishin ana abu kaza, ballantana ka ce bari ka buga waya yanzu yanzu ka tsayar da abun, ka tura ɗan saƙo baka da amsa sai ran da ya dawo. Ko kuwa shi kuma Muslim bin Uqba da ya je banna a garin Madina. To ita kuma kanta bannan, in ka bi littattafan tarihi zaka samu akwai ƙari da ƙare-ƙare a cikinta, saboda duk ababai ne na tarihi da suna da buƙatar isnadi ingantacce kafin a tabbatar da su. An fahimta yi? To wa'annan su ne ababen da suka ainihin wato faru a wa'ancan ababen da suka faru. To daga ƙarshe, meye mawƙifin daga nan? Sai abubuwa guda biyu na bidi'o'i sai suka biyo baya. Akwai bidi'o'i da aka fara bayan an kashe al-Imam Husaini, wanda a nan gurin dan ka tabbatar waɗanda suka kira al-Imam Husaini suka kashe shi, ai an kafa runduna ta at-tawwabina. Waɗanda suka kira al-Imam Husaini akwai su Muktaru Saqafi, da ma'anar sun tuba yana sai sun ɗauko fansan jinin al-Imam Husaini bayan sun kira shi sun warɓar da shi. To sai bid'o'i guda biyu suka faru. Biɗa ta farko ita ce biɗa da sunan baƙin ciki da sa baƙaƙen kaya ranan Ashura, da dukan jiki, da yanka kumatu banda kuka, da zama da kishi, da shiga wuta, da rera waƙoƙi, da kuma zagin magabata waɗanda fitinar ta faru ba sa duniya, Allah bai ma sanar da su za ta faru ba. Ai ta zagin su irin su sai na Abubakar da Umar da Usman da makamantansu. Shine wa idkhali man la zamba lahu ma'a zaw zunubi hatta yusabbu as-sabiquna al-awwaluna wa tuqra'u akhbaru masra'ihi. Za a zo ana karanta maka labarin ga yadda aka yi ma al-Imam Hussein, wanda mafi yawanci ƙarya ne, har sai da ta kai kowa yana kallon kwanan nan. In Shi'a sai da suka zo suna nuna wani yana faɗa da sunan shi manzon Allah ne, da sunan wannan a ce ita ce Ummu Salama mata Annabi, sunan tafsiriya. Haka ake. Wa kana qasdu man sanna dhalika fataha babul fitnati wal furqa. Wa'inda suke wannan shi buɗe ƙofar fitina. Dan haka sai zaman to fa ma ma'ana an tu'ada hadhihi dhikra fi kulli amin ma'a isalati dima. To in ba haka ba, me ma'anan mayar da wannan abin ya zama biki kowace shekara tare da zubar da jini, wa ta'zimil mali wa ta'alluq bihi wal ittisaq bil quburi, da ratayuwa da kaburbura? Daga nan ne fa mutanen nan fa, wallahi mun takaita ne amma za mu ci gaba. Daga nan ne fa sai aka kirkiro maganar ziyarar kabarin al-Imam Hussein. Kaga wannan littafin gashi a shafi na 156, ka gani, an al-Imam Ja'far as-Sadiq: kana al-Husayn bin Ali zata yawmin fi hijrin nabi la'ib huwa yudahiku. Annabi yana tare da Imam Hussein suna wasa suna dariya. Fa qalat Aisha, sina na Aisha tace: ya Rasulullah, ma ashadd ijabaka min hadha as-sabi? Mai kai tsananin yadda nake ganin wannan yaron yana burge ka? Fa qala laha, sai annabi ya ce mata: wailak kaitu wa kaifa la uhibbuhu wa la a'jabu bihi wa huwa samaratu fu'adi wa qurratu aini. Ce za wannan yaron ba zai burge ni ba, ya ba zan so shi ba bayan shine samaratu fu'adi, sannan shine sanyin zuciyata. Sai ya ce: amma inna ummati sataqtuluhu, amma nan gaba al'ummata za ta kashe shi. To sai suka ce wai annabi ya ce faman zarahu ba'da wafatihi, duk wanda ya je kai ziyara kabarin al-Imam Husaini bayan ya rasu, to kataballahu lahu hajjatan min hijaji, to Allah zai rubuta mai ladan aikin hajji kuma irin aikin hajjin da na yi. To da yanzu wanda ya je ya kai ziyara kabarin al-Imam Husaini, to ba nan fa rigimar take ba fa. Inda zan ci gaba da karo muku riwayoyi akan falalar ziyarar kabarin Husaini, Sha mamaki. Qala, sai ta ce, ya Rasulullahi, hajjuka min hijajika, hajji daga cikin aikin hajjinka? Qala, sai annabi ya ce mata, na'am wa arba, kai aikin hajji ma sau huɗu. Qala, yake cewa falam tazal tazadu wa yazidu, bata gushe ba tana neman annabi ya ƙara, shi kuma annabi yana ƙara, wa yud'ifu, yana ninkawa, hatta balaga tis'a hijajin min hijajin Rasulullahi bi a'maliha, har sai da ya kai idan ka je ka kai ziyara kabarin al-Imam Hussein, daidai kake da wanda ya aikin hajji tare da umara irin na annabi so 90. To daga so 90 fa, in ka bi ruwayoyin haka suka dinga ƙara har sai da ya kai miliyan 1. Da ka kai ziyara kabarin al-Imam Hussein, daidai kake da wanda ya aikin hajji so miliyan 1 tare da umara, kuma aikin hajji irin wanda manzon Allah ya yi. Wallahi abin da ke rubuta a littattafan shi ake shi yasa kaga yadda suke taruwa a Karbala, ba sa taruwa a ɗakin Allah. Kuna ganewa? To sai aka zo wannan, kaga ba wai ƙarya muke musu ba, wannan littafin su ne, ga shafi ga komai inda suka faɗi wannan. To da Allah ka ce a kai ziyara kabarin al-Imam Hussein, za a samu lada miliyan 1 da aikin umara, kuma irin aikin hajjin da annabi. Dala me ya rage? Eh? To sai aka zo aka yi wannan. To sai bid'a ta biyu. Yayin da aka samu masu baƙin ciki su suka akashi wannan, sai aka samu kuma bid'atul farhi was surur, biɗa ta farin ciki wa tawzi'il halwa, da yawa yaɗa abubuwa masu zaƙi da yalwata wa iyalai a ranar da aka kashe al-Imam Hussein. Asalin cika ciki da ake a ƙasar nan, jama'a, biɗa ce waɗanda suka ƙirƙire ta, biɗa ce da take da alaƙa da waɗanda suka kashe mutanen gidan annabi ba, wanda aka ce musu nawasi. Nan biɗa sai ta lallabo, sai ta shigo mana nan. Kuna gane? So yanzu tunda wa'ancan ba daidai suka yi ba, keɓe ranar da sunan ranar baƙin ciki, wa'annan ma keɓe ta da sunan ranar wa farin ciki. Balma hasali ba wai ka cika cikinka ba. A musulunci in za ka ci abinci, sai da manzon Allah ya ɗora ka akan ƙa'ida. Allah kuma da ya ce, ya bani adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin, sai ya ce wa kulu wa sharabu wa la tusrifu. Kaga ka ci ka sha, amma wajen ci da shan kakka wuce gona da iri. Shi yasa kaga a wajen cin aka ce ka kasa cikin ka gida uku: ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya nawa. Ina maganin a zo a makure ciki? Eh, to sai mauƙifin wa'annan su ne ababen da suka faru a wannan lokacin. To da wa'annan matsalolin suka faru, me matsayin ahlus sunna? Shine Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 4, shafi na 511 yake faɗa cewa wa qad akramahu Allahu bi shahada, Allah ya girmama al-Imam Husaini da samun shahada, wa ahana bidhalika man qatalahu, kuma Allah ya wulaƙanta duk wanda ya kashe al-Imam Husaini, aw aana ala qatlihi, ko ya taimaka gurin kisan shi, aw radiya bi qatlihi, ko ya yadda da kisan da aka yi ma al-Imam Husaini. Sai ya ce walahu uswatun hasana, al-Imam Husaini yana da abun koyi mai kyau, biman sabaqahu min ash-shuhada'i, ga waɗanda suka gabace shi daga cikin shahidai. Sai ya ce fa innahu wa akhuhu, saboda shi da ɗan uwansa Hassan kenan, sayyida shababi ahlil janna, su ne shugaban samarin gidan aljanna. Wa qad kana qad tarabbaya fi izzil islam, sun kasance su sun girma lokacin da musulunci ya riga ya gama tabbatuwa, dan a Madina aka haife su. Mun ce wannan yana da shekara 3 aka haife shi, wannan na da shekara 4. Ko maka ce Hassan da Hussein haifan maka ɗa. Shi wa la fil Da jihadi, duk jihadin da annabi a duniya babu su akai. Ka fara tun daga Badar, Uhudu, saboda wannan shekara ta uku aka haife shi, wannan shekara ta huɗu bai je ba. Kaga su ba su taka wannan matsayin ba. Sai ya ce to fa akramahumullahu, sai Allah ya karrama su bi shahadati, da samun shahada, takmilan li karamatihima, dan Allah ya cika karrama su, wa raf'an li darajatihima, dan Allah ya daga darajar su. Sai ya ce wa qatluhu musiba, kisan al-Imam Husaini musiba ce azima, babba. Wallahu subhanahu wa ta'ala, shi kuma Allah ta'ala, qad shar'a al-istirja'a inda al-musiba Allah bi qawlihi ta'ala wa bashiris sabirin. Ba Allah ya ce wa masu haƙuri bishara ba? Sai ya ce alladhina idza asabathum musibatun. Kaga alladhina idza sharadi ne. Musiba zaka ji abun babu daɗi, amma me zaka yi? Zaka yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To daga nan sai abin da ake ce musu ash-sha'airul husainiyya. Sai yan Shi'a sai suka kirkiro wannan ranar, tare da na faɗa na Shi'a sun ce da Hafsa da Abubakar da Umar da na Aisha su suka kai. Amma wayannan mutanen da yake maƙaryata ne, tare da haka ba su ƙirƙiri ranar baƙin cikin mutuwar annabi sun ba ta muhimmanci ba sama da manzon Allah aka yi da gaske an kashe shi. Da ranar da aka kashe annabi da ranar da aka kashe al-Imam Hussein, wacce rana ce ya kamata tafi muhimmanci gurin kulawa da ita in shekara ta zagayo? Sau kisan manzon Allah, saboda annabi yana gaba da al-Imam wa ko sayyidina Ali yana gaba da shi, ballantana ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai suka kirkiro bid'a ta kuka, wato ba kuka ba, ihu da kyallowa da bugun jiki. Wasu bidiyon ba za su samu a nan ba, in ka sa za a iya samu, amma ka je YouTube yanzu za ka iya ganin ɗan ƙaramin yaron da aka haife shi ko shekara 2 ba, kaga an jera yara, a samu wani mara imani ya fallo falle ya wuƙa, ana zuwa da yaran nan layi layi yana kafta musu sara aka da ma'anar cewa wai tunda Imam Hussein ya mutu a cikin Al-Muharram a Ashura, to dole ne kowanne ya zubar da shi. Wannan yasa a Indiya da wasu gurare zaka ga wuta suke kunnawa a zo a shiga. Wannan yasa a wasu guraren, na rantsi maka da Allah, layi za su mota ta zo ta kan mutane, wai saboda in ba dabba jaki ba, waye ne wannan da sunan addini? Inda gaskiya abin da kuke faɗa gaskiya ne, tunda kun ce kashe annaba aka, me yasa ba ku haka ba ranar da kuka ce kashe annaba aka? Me yasa? To shi yasa ahli sunna suka fi kowa shan wahala. Mun yadda kisan al-Imam Hussein musiba ne, amma kisan mutuwar annabi ya fi zama musiba sama da mutuwar al-Imam Hussein. To yanzu waye ya halatta maka ran da annabi ya rasu kawai kamar yadda ita ranar sa baƙaƙen kaya da wani abu na musamman da sunan baƙin cikin cewa yau ne ranar da annabi ya rasu? Waye halatta maka haka? Madawo. Idan muka dawo da fatawar da malamansu suka yi wajen halatta wannan abu da kuma abin da ya tabbata cikin littattafansu daga a'imma ɗin cewa wannan abin da 'yan Shi'a ke yi da sunan addini haramun ne, haramun ne. To mu koma rayuwar annabi da Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Mun ce da wuya kaga wani ɗan adam a doron ƙasa da Allah ya jarraba shi irin jarrabawar da yawa manzon Allah. Tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifinsa. Ya zo duniya da shekara 6 Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifiyarsa. ‘Yan uwan mahaifinsa mutum 10 maza wanda suka fito baba ɗaya da mahaifin annabi, ko da musulunci ya zo mutum huɗu suka rage, da Abu Lahab da Abu Talib da Hamza da Abbas. Mutum biyu suka musulunta, Abbas da Hamza. Mutum biyu ba su musulunta ba, Abu Lahab da Abu Talib.
Ɗaya ya nuna wa Annabi ƙiyayya ta ƙarshe, ɗaya ya nuna wa Annabi soyayya ta ƙarshe. To cikin mutum biyun nan da suka riski Annabi waɗanda suka musulunta, Abbas da Hamza, ai kuna sane da irin kisan da aka yi wa Sayyidina Hamza a Uhudu. Kisa na wulaƙanci, musla aka yi wa Annabi, aka yi wa Sayyidina Hamza, wanda wannan kisan saboda ya tayar mai da hankali. Ku duba ku ga duk yadda manzon Allah yake da afuwa da yafiya da kau da kai. Allah ya wasafa manzon Allah ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Amma Wahashi da ya kashe sai na Hamza, bayan ya zo ya musulunta tare da manzon Allah, shi ya faɗa da bakinsa mai albarka ya ce al-islamu ya jubbu ma qablahu. Daga sanda ka shigo musulunci, duk abin da kai kafin musulunci an yafe ma. Amma ku fahimci abin, tasirin abin da yadda abin yi wa Annabi zafi. Annabi ya kalli Wahashi, ce ma Wahashi dan Allah ya dan matsa, ba zai iya rayuwa da Wahashi ba yana kallon shi gaba da gaba in ya tuna kisan da yawa mahaifinsa a Uhud. Allah, Annabi ya ware ranar, ya mayar da ita ranar bakin ciki. Da in ta kewayo ya taro jama'a, sa wasu nau'in kaya, ce to tunda kun san abin nan ya dame ni, to billahi allazi mun mai da ita ran dan Allah. Annabi ya haka guda biyu, Abbas ne kawai Annabi ya bar duniya bar shi, sai na Hamza kashe shi aka ga irin kisa. Abinda ko alga ta malam za a yi wa manzon Allah ya ce ya yafi amma ba zai iya mantawa ba, wanda ya wannan abin Annabi ba zai iya kallon shi yana rayuwa da shi fuska da fuska ba. Ya san ko abu ya kai, amma tare da haka manzon Allah ya ware saboda ranar bakin cikin mutuwar Sayyidina Hamza. Wannan fa a matsayin mahaifi ne. To ka dawo ƴaƴan Annabi dukansu, mazansu da matansu. Mazan, Alƙasim, wai dan Allah waye wanke wance wanda ya auro? Eh, waye wannan ne da Allah? Eh, a to ai ko gurin masu sai da mota ne. To ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama maza, da Alƙasim da Abdullahi, ana ce masa At-Tayyib ko Tahir, da Ibrahim, shi ne ɗan da Mariya ta haifa, kaga uku, da Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima. Ita fa na Fatima a cikin ƴaƴan Annabi ita ce ta ƙarshe, ita ce ƙarama fa. Zainab ta girme ta. A cikin mutum biyun nan cikin ƴaƴan Annabi shine sai da na Usman ya auri guda biyu. Shi yasa ake ce Allah su dukansu guda shida, da mazansu da matansu, duka sun riga Annabi rasuwa, shi rufe su da kanshi. Sannan ka kumanta da Nana Khadija, shekarar da ta rasu, da rasuwar waɗannan ƴaƴan, da rasuwar Nana Khadija, da rasuwar Sayyidina Hamza, dan Allah akwai wata rana da Annabi ya riƙe duk shekara yana maimaita wani abu? Mu ɗauka kuma duk waɗannan ƴaƴan Nana Khadija ne, mutum ɗaya ne kawai ba ɗanta ba, shine Ibrahim ɗin nan. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, Anas ɗan Malik yake cewa da kalna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala Abi Sayfin al-Qaini. Mun shiga wajen Abu Sayfin al-Qaini. Wannan Abu Sayfin al-Qaini an ce rajulun kana haddadan, lidhalika wusifa bil Qaini, maƙeri ne, shi yasa ake ce masa al-Qaini. Sai yake cewa kana za'iran li Ibrahim alaihi salam. Da haka za'ir shine zawju al-murdi'ati allati arda, shine mijin matar da ta shayar da Ibrahim dan manzon Allah. Kun san su Laraba wannan abun na da muhimmanci a gurin su. Mu ne nan abun ba a ɗauke shi da abin nan ba, maganan shayarwa. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Ibrahim fa qabbalahu. Manzon Allah da ya je ya samu Ibrahim bai da lafiya, sai ya ɗauke shi ya sambance shi, wa shammahu, ya shaƙe shi. Thumma dakhalna alaihi ba'da dhalika wa Ibrahim yajudu bi nafsihi. Sannan muka sake komawa, ko da muka sake koma sai muka samu Ibrahim dan manzon Allah ran tana kai komo.
Alaman ya kusa mutuwa. Faja'alat aina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tazrifani. Manzo Allah yana kallon Ibrahim a wannan yanayin, sai ga hawaye na zuba. Faqala lahu Abdurrahman bin Auf: "Wa anta ya Rasulullahi?" Abdurrahman dan Auf ya kalle shi ya ce, "Hadda kai?" Saboda Annabi ya hana su yin kuka. To sai suka kasa bambancewa tsakanin zubar da hawaye da buɗe baki. Mutum ya ce wayo Allah, ya shiga uku, ya lalace, ko ya shiga ya kirgi. Ka san da nan kasan an yi wata jahiliya. Idan aka ce maka an yi mutuwa, wani in bai gari, daga wani gari zai zo. To kafin gidan da wasu kilomitoci, in ya dinga birgima, in baka yi kukan ba sai ya ce to baka damu da uban ba. To da haka dole in ma an tabaki ta tabaka, ko dai kai kuka kai tsaye, ko dole sai ka kirkiri kukan tare da tashin hankali. Akwai wanda na san an musu mutuwa, haka ya dinga zillo ana riƙe shi sai ya faɗa rijiya. Babban yayansa yana zuwa ce kusa kai magani. Wallahi malam da ya taho da gudu ya leƙa ya hango inuwan shi a ruwa. Ashe dama malam ba faɗa zai, wala barazana ce kawai. To shine sai faqala, sai manzo Allah ya ce: "Yabna Auf, innaha rahmatu." Wannan hawayen da kaga ina zubarwa rahama ne. Summa atba'aha bi ukhra, sannan sai wani ya ƙara biyuwa. Faqala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce: "Innal aina tadma'u", idanu na zubar da hawaye, wal qalba yahzan, ya san bai ji daɗin ta ba. Ya Annabi yayi mu'amala da waɗanda suka mutu nashi yana da rai? Da sai ka ga ɗan Shi'a yana cewa ai Annabi yayi kuka tun kafin al-Imam Husaini ya bar duniya. Ba wanda ya muka musun cewa yayi kuka, kamar yadda wasu daga cikin 'ya'yan shi daga Ibrahim yayi kuka sanda ya rasu. Amma a ina Annabi ya halatta dukan jiki da marin kumatu? Ai wannan yana cikin abin da Allah ya hana cewa wala ya asinaka fi ma'ruf. Ko tafsirin shi an aje a duba ƙarƙashin wala ya asinaka fi ma'ruf, za a ga wannan, za a gani. Saboda haka wa'annan mutanen abin da suke yi, Annabi bata kai wannan muhimmanci ba a gurinsu. Kuma guba suka ce an ba manzon Allah. Me kansu dinga shan guba? Ɗaya. Na biyu, sun yadda Sayyidina Ali kashe shi aka yi. Sannan ba wani ɗan adam da ke musu cewa Sayyidina Ali yana gaba da al-Imam Hussein wajen daraja a wajen Allah. Haka ne? Me yasa ranar kisan al-Imam Ali bata kai muhimmanci ba a gurinsu sama da wannan ranar? Me yasa? Sai muka ce akwai wato a renin hankali da wasa da suke yi da mutane. Mai renin hankali shine shi kishan Sayyidina Ali ba abin da zaka dora a bayan shi, dan kowa ya san Abdurrahman bin Muljam al-Khariji shi zai kashe shi. Ya yi fada da Khawarij shi Sayyidina Ali ya yaƙi na yaƙa, ya kashe na kashewa. Suka je Makka suka yi mitin. Su Khawarij, in kana so ka gane waye Khawarij, yan Boko Haram, wanda za su koma gefe su ce kowa kafiri ne, su kalli tun daga shugaban ƙasa da shu'ub ɗin gaba ɗaya su ce kowa kafirai ne, su kaɗai ne musulmi. Kuna ganewa? Saboda akwai bambanci tsakanin bugatu da Khawarij. Su ‘'yan tawaye su ne waɗanda za su yaƙi shugaba saboda wani tawili ko suna neman wani haƙƙi a basu an ƙi basu, amma sun yadda shugaban musulmi ne, ɗan ƙasa ma musulmi ne, amma akwai wani a yi an ƙi, to a kan shi za su yi faɗa da shugaban. Wannan sunan su bugatu, ‘'yan tawaye. Amma wanda duk ya miƙe ya kalli shugaban ƙasa da kowa a ƙasar, suka koma gefe suka ce kafirai ne, su kaɗai ne musulmi, to waɗannan su ne Khawarij. To da suka kaffara Sayyidina Ali, sai suka je Makka suka yi mitin cikin Ramadan, suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku. Shi Sayyidina Ali sai an kashe shi, sai an kashe Amr bin al-As, sai an kashe Sayyidina Muawiya. Daga nan wannan ya ce a bar shi, shi zai tafi Sham ya je kashe Muawiya. Saboda haka kakku ɗauka wai tunanin kashe mutane ta irin wannan hanyar abu ne, aƙida ce. Kuna ganewa? Kuma dan Allah yanzu wanda yake kallon sai.
Ganin in ya kashe shi wani jihadi ya babba. Dan Allah, a wani ma'auni zaka ɗauke shi? Eh, wannan ya ce a bashi zai tafi Misra zai je kashe Amr bin Al-As. Wannan kuma ya ce a bashi zai tafi Kufa zai je kashe sai na Ali. Wanda aka turo ya taho Misra, sanan Amr bin Al-As bai da lafiya, bai fito sallar asuba ba. Aka sa wani a haka suke. In ka san dama khawarij, dama annabi ya faɗa daga cikin simahum at-tahliq. Kuma wallahi in ka taɓa zaunawa inda suke, ka halarci min su me za na rantsi da Allah an ce waye zai je kashe wani, wallahi lokaci dai kana samun mutum sama da 100, kowa zai daga hannu ya ce shi zai je, saboda kowa yana da aƙidar cewa in ya tafi ko kashe shi aka yi yana da yaƙinin limamin yana tsammanin abu. Malamai suka ce saboda hayyar duniya bai ba. Wanda aka turo Abdulrahman bin Muljam al-Khariji shi lallaba da asuba. Sai na Ali yana kira a tashi a je a yi sallah ya kai shi. Ya ba ya shi. To sai muka ce mai hujja, mai dalili, wannan shi sai
Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu.
Allah ka tsine wa Yazidu. Kaddara Yazidu abin ya faru yana shugaban fahimci matsalar da lawali sai a ce a shi ne na wajen shi. Sai a ce Abubakar. Sai a ce to duk abin da ya faru kun ji dalilin da ya sa suka mayar da wannan ranar, don akwai waɗanda za a iya jona abin a littafi kuma kunna hujja ta sauti ko hujja tawa. Akwai bidiyon da na yi ta nema ban gan shi ba. Banda wannan ahadaf ɗin da su Zakzaky suke da shi nan gaba, manufofinsu, a ya fito ya faɗi manufofin ƙarara, shine in suka samu dama duk waɗannan waɗanda suke da'awar ahli sunna ne sai sun mayar da 'ya'yansu 'yan shi'a. Haka ya faɗa kalma da kalma. In baka sani ba ma ka sani. Wato mu duk abin da kaga an mana kakkai mamaki, mu cancanta a yi mana,